أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. ‘Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, muna mako na biyar, ko na ce sati na biyar. Insha Allahu ta'ala za mu tashi wato tsiro na biyar, wato fawa'idin ruman lil jism insani, wato fa'idojin ruman a jikin ɗan adam. Ruman shi ma yana ɗaya daga cikin tsiron da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a kansu, ga shi nan a cikin Suratul Rahman. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kwaɗaitar da mu da mu riƙa amfani da shi, li'annahu fihi shifa. Lirruman fawa'idin kathira, nadhkuru minha ma yali. Wato ruman yana da fa'idoji masu yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. ‘Yan uwa, yi ƙoƙari a sami biro, takarda, kuma dan Allah idan an samu, duk wanda Allah ya sa ya ci karo da wannan bidiyo ya yi ƙoƙari ya yaɗa shi domin ‘yan uwa masu albarka su ma su ƙaru da abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu, mu fahimtar da sauran ‘yan uwa. Shi ma yana da fa'idoji da yawa, za mu ambaci guda 10 kacal daga ciki. Wanda yake buƙatar ƙarin bayani zai iya mana magana ta number wayar da za mu ajiye, ko a kira mu a Facebook a mana magana, ko kuma WhatsApp, ko kuma a kira mu kai tsaye. Insha Allahu ta'ala za mu amsa muku tambayoyinku idan har Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mun sani. Daga fa'idarsa, tahsini sihhatid dimag, wato yana kyautata lafiyar ƙwaƙwalwa. Qad yusa'idu ruman ala tahsini zakira wa tarkiz. Haƙiƙa ruman wato yana kyautata wato zakira, ƙwaƙwalwa, wa tarkiz, da kuma riƙe abu. Na biyu, yusa'idu ala khafdil mustawa dam, yana taimakawa wajen saita, daidaita wato jini ya daina saurin hawa. Na uku, yusa'idu ala sihhatil qalbiyya, yana taimakawa wajen lafiyar zuciya da dangoginta. Na huɗu, yusa'idu ala man'i cholesterol dar, yana taimakawa wajen hana taruwar kitsen da yake iya cutar da mutum. Na biyar, tahsini tadaffu'u damu ila a'dha'il jism hayuya, wato yana kyautata tunkuɗowar jini ga ‘ya'ya maza, musamman abin da ya shafi wato al'aura, yana gyara al'aurar ɗa namiji. Na shida, yu'aliju ala qurhatil ma'ada, yana taimakawa abin da ya shafi wato ulcer. Na bakwai, yu'aliju fi taqlili min tasaquti shi'r, idan mata suna amfani da shi yana taƙaita masu ko ragewar zubar gashi. Na takwas, yu'aliju su'ubatu fi tanaffus, yana taimakawa wajen wahalar jan numfashi, musamman masu fama da matsalar asma. Na tara, yazidu min ragabatil jinsiya, yana taimakawa wato motsa sha'awa, musamman waɗanda za a ga cewa sanyi ya masu ko basir ya masu kaka gida, yana taimaka masu wajen motsa masu sha'awarsu. Na 10, yu'aliju fi takhfifi alamil adlat, yana taimakawa wajen sauƙaƙa raɗaɗi ko zugi na wato gaɓoɓi, gaɓɓan mutum, ka ji mutum yana ciwo ko ƙafafuwansa da sauransu, duk wani joint. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne kaɗan daga cikin wato fa'idojin ruman. Su ma suna da yawa, la tu'addu wa la tuhsa, sai dai za mu taƙaita dangane da kar bidiyon ya yi tsayi. ‘Yan uwa masu albarka, sai kuma ta yaya za a yi amfani da shi ta hanyar magani? Dan na san za su ce, to malam ya yi magana akan fa'idojin wato ruman, to ya za a yi amfani da shi? Ya kimiyyar take? Ta yaya za a auna ma'aunin zuba wato magani akan abin da ake so, ko kuma dafa shi za a yi? ‘Yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari a nemi biro, takarda. Wannan tsiro yana da matuƙar tasiri da amfani a dukkan wasu matsaloli, ba wai iya waɗannan ba.
Yana da matuƙar amfani sosai da sosai akan abin da ya shafi lafiyar mu. Wato kaifiyatu istikhdamu ƙishin ruman, yadda za a yi amfani da wato ruman, wato ɓawon ruman. Yawanci ba a fiye samun ɗanyensa a nan ba, to idan an samu ɓawon nasa shine yawanci a bushe yake zuwa. Hanyoyi ne guda biyu, 'yan uwa, mu saurara mu ji. Wa yumkin galla mashuqu ƙishin ruman, zai iya yiwuwa mu dafa wato ƙishin ruman ma'a khalil a'shabu yahtawi ala, tare da waɗannan tsirran kamar ganyen na'ana'a, zanjabil, citta, sai kammun. Waɗannan abubuwan guda uku sai a haɗa su da ruman a dafa. Wa shayil akhdar, da kuma wato green tea. Za a haɗa waɗannan, a samu ɓawon ruman na ɗaya, ganyen na'ana'a biyu, citta uku, kammun huɗu, sai kuma green tea biyar. Waɗannan abubuwan kuna jin waɗannan kun san cewa ba ƙaramin magani ba ne aka haɗa. Ma'a milƙatil asali sagira, tare da ƙaramin cokali ɗaya wato na me, na zuma. 'Yan uwa masu albarka, idan an samu waɗannan kimiyyar da za a samu, za a zuba ƙishin ruman ɗan daidai haka. Idan an samu wato ɓawon nasa, idan aka niƙa za a ɗebi kamar cikin ƙaramin cokali ɗaya, na'ana'a rabin ƙaramin cokali ɗaya, citta cikin ƙaramin cokali ɗaya, kammun rabin ƙaramin cokali ɗaya. Sai a samu wato ƙaramin kofi, kamar a samu kamar wanda zai ɗauki pure water biyu ko uku, sai a zuba, ko kuma ledar pure water uku. Idan aka dafa aka tace, sannan sai a kawo wato zuma cikin ƙaramin cokali a zuba. Ba a son a sa zuma da yawa. Mun fahimta? Yana da matuƙar tasiri sosai. Wannan hanya kenan. Idan aka haɗa shi sai a riƙa shan shi kamar shayi. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, 'yan uwa masu albarka, au jama'a hadhil mukawwanati ala shakali jaf, ko kuma a haɗa su wa'incan abin da ya shafi idan ɗanyu ne. Idan an samu ruman ɗanye, na'ana'a ɗanya, zanjabil ɗanye, kammun ɗanye, shayil akhdar ɗanye, haka za a yi amfani da su. Sannan sai a kawo zuma ƙaramin cokali, bayan an dafa sai a sa. Idan kuma ya zamana cewa a'a, duk busassu ne aka samu, misali aka samu na'ana'a ɗanye, ganyenta busasshe ne, cittan ma busasshiya, kammun busasshe wato 'ya'yansa, shayil akhdar wato green tea shi ma busasshe, to ga yadda za a yi amfani da su. Aka ce mukawwanati ala shakli hajjaf, wato wa'innan abubuwan da muka yi bayani idan ya kasance busassu ne, wa tahanaha sawiyan, za a daka su daidai, wa min samma, sannan idafatul milqatul minha ila kub min al-ma'il mughalli. To za a ɗibi, idan aka daka su, aka haɗa su, aka daka, kowanne aka ɗibi kimiyyarsa ɗan daidai daidai haka, aka haɗa su aka daka, aka tankaɗe suka yi laushi, to za a ɗibi wato cokali ɗaya. Mun fahimta ko? Ba kowanne cokali ɗaya ba, a'a, za a haɗa su gabaki ɗaya. Idan aka haɗa su gabaki ɗaya, wato ƙishin ruman, ɓawon ruman, ganyen na'ana'a, citta, zanjabil kenan, kammun, green tea, idan aka haɗa su gabaki ɗaya, idan aka haɗa su gabaki ɗaya, sannan sai a daka. Idan aka daka sai a ɗebi cokali ɗaya, a ɗebi cikin babban cokali ɗaya, ila kobi min al-ma'il mughalli, a zuba shi zuwa a cikin kofi wato da yake da tafasasshen ruwa, wa sharabaha, wanda za a sha, wa min thamma idafatul asli ilaiha, sannan sai a kawo zuman nan ƙaramin cokali sai a zuba. Mun fahimta? Idan an haɗa wa'innan abubuwan, bayan an haɗa su sai a daka. Idan aka daka sai a ɗebi cokali ɗaya sai a zuba shi a cikin tafasasshen ruwa kofi ɗaya, sai a kawo zuma ƙaramin cokali ɗaya sai a zuba, sai a gauraya, sai a sha. Ko ka yi sau ɗaya, ko ki yi sau ɗaya a rana, ko kuma sau biyu, safe dare, ko a sha bayan an ci abinci da minti 30 ko kafin a ci abinci da minti 30. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya.
'Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku magungunan mu da suka shafi na slimming ne, na hawan jini, ulcer, typhoid da malaria, asma, sanyi, ciwon shuga da dai sauransu. Sannan da kuma wannan mashahurin magani namu, wato masturbation cleanser basket, wanda muka tada ga 'yan uwa waɗanda Allah ya jarrabe su da wannan matsala ta wato istimna'i. Muna nan kuma a cikin Nigeria, wato a Nigeria a Kano State, muna nan a kasuwar Tarauni a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah ta'ala za mu aje lambobin wayar mu, ko a kira mu ko a mana magana ta wato Facebook, Shafi'u Sani Garba shafin mu, sai kuma a Twitter shi ma Shafi'u Sani Garba, a TikTok ma Shafi'u Sani Garba, a Instagram shi ma Shafi'u Sani Garba. Sannan kuma a YouTube za a iya mana text message, insha Allah ta'ala idan mun gani za mu maida muku da amsa. Sannan kuma ƙorafi ko tsokaci ko kuma neman afuwa, wasu za su kira ba a ɗaga ba, yanayi na mutane, a mana afuwa, Allah mana baki ɗaya. Wasu kuma za su yi tura message ba amsa masu ba, a masu reply da wuri ba, su ma su yi haƙuri, a yi haƙuri, yanayi ne na aiki da sauransu. Kun san Bahaushe ya ce idan dambu ya yi yawa baya jin mai. Muna godiya da irin haɗin kan da kuke bamu wajen sauraron mu da yi mana liking da sharing da kuma subscribing da ake mana, muna godiya. Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, ya zaunar mana ƙasar mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari masu tausaya muna, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya kamar yadda ya kamata. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu wato topic ko barnamij ko program na shida insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.